وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam.
Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka yau 28 ga watan Rabiul Akhir, hijira 1443, domin ci gaba da karatun wannan littafi na Umdatul Ahkam. Yau za mu tashi farkon kitabus sala, babul mawaqit. Ma'ana kitabus sala, littafin da yake magana akan sallah. Babul mawaqit, babin da yake magana akan lokutan sallah. Kun san sharadi na sallah daga ciki akwai tsarki. Sallah ba ta yiwuwa sai da tsarki. So shi sharadi wani abu ne wanda ibada ba ta karbuwa sai da shi, kuma baya cikin ibada. Ai tsarki baya cikin sallah, na fata an gane. Tsarki daban, sallah daban, amma fa in ba shi sallah ba za ta karbu ba. To haka shi ma dukulul waqt, shigar lokaci sharadi ne a cikin sallah. Da mutum zai tashi ya sallar isha ba za a karɓa ba. Me yasa? Saboda lokacin ta bai shiga ba. Kun ga shine sharadi na biyu. Kaga kuma shigar lokaci yana cikin sallah? Ba cikin sallah. Shigar lokaci daban, tashi kuma a yi sallah daban. Ina fata an gane. Saboda haka a cikin shuruɗin sala mun gama da na ɗaya, yanzu za mu fara na biyu, shine dukhulul waqt, shine shigar lokaci. Sallah, kamar yadda na fara mana bayani satin da ya gabata, ibada ce da take da girma. Daga cikin abubuwan da suke nuna girmanta cewa mai sallah kamar yana munajati ne da Allah. Innal musalli yunaji rabbahu. Duk wanda yayi alwala yayi sallah ya fara, to kamar yana munajati ne da Allah. Wannan karatu da kake na suratul Fatiha kana yi, Allah yana amsa maka. Kace alhamdulillahi rabbil alamin, sai Allah ya ce bawa na ya yabe ni, har zuwa ƙarshe haka za a yi dai. Na kana abin da yake addu'a amsa maka, abin da yake kaza da sauransu. Don mai sallah kamar yana munajati ne da Allah subhanahu wataala. Na fata an gane. Sannan ita ce ibadar da Ubangiji subhanahu wataala da ya tashi shar'anta ta, sai aka turo mala'ika, aka ce ana kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah na kiransa. Ya taka ya je har gurin Allah. Allah subhanahu wata'ala ya shar'anta cewa ya ba shi sallah ya zo da ita zuwa ga al'umma. Amma gaba ɗaya ragowar shar'o'i mala'ika ake turowa ya faɗa. Na kun ga wannan yana nuna mana girman wannan ibada. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai yi sakaci da sallah ba, ya yi riko da ita da gaske. Haka kalifofinsa, haka sauran manya-manyan sahabbai ba su yi wasa da sallah ba. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala ya ce ba ma wanda baya yi ba, wanda yake wasa da ita ya yi ta sanda ya ga dama masa ya shiga wailo. Shine ayar da Allah ya ce fa wailul lil musallin. Gidan wailo ya tabbata ga masu sallah. Suwa? Alladhina hum an salatihim sahun. Sune wanda suke rafkana ga barin sallah, suke jirkinta ta sai lokacin ta ya fita ko ya kusa fita sannan su zo su ce. To waɗannan su ne ire-iren masu masallatan da za su shiga wailo. Kun ga ina kuma ga wanda baya yin ta gaba ɗaya. Fata an gane. Kaga min babu aula a ce shi zai shiga wailo ko zai shiga kaza da sauransu. Sallah ba wani yanayi da mutum ya shiga wanda shari'ar musulunci ta yi masa sauƙi ta ce kare ya sallah, babu shi. Na fata an gane. Ƙarshe ma dai ka cukan aka ce ka yi ta a duk halin da kai. Mutum ba zai iya yin alwala ba, ba zai iya yin tsarki ba, yana kwance cikin bahaya saboda yanayin lalura da kaza ya kama shi, aka ce ya yi sallah a haka. Wanda bai samu tufan da zai daura ba, aka ce ya kulla kansa a ɗaki ya sallar tsirara. Ba za a ce ya bar ta sai ƙarfe kaza ko sai lokacin, ya yi ta a halin da yake. Mara lafiya yana numfarfashi yana kaza, mai jiya yana gaya masa cewa yanzu kai sallah, lokacin sallah ya yi. Yana yi yana tsayawa, yana yi tsayawa tsayawa da haka har ya idar da sallah. A halin yaƙi kafin a saukar da sallar tsoro, za mu je ta nan gaba, aka ce suna kai sara suna kabbara. Wa in kiftin farijalan aw rukbana, kana kai sara kana kabbara, kana kai sara kana sallah. A haka suka rinka yin sallah har zuwa lokacin da aka saukar da ainihin sallar tsoro.
Amma yau sai ga mutum uzurinsa bai taka kara ya karya ba, amma wai ya halatta wa kansa rashin halartar jami'i, ya halatta wa kansa ya tashi ya sallah ga Allah subhanahu wataala a kan lokaci. Sannan bisa ijma malamai suka ce sallar jami'i wajibi ce ga duk wanda baya zuwa sallar jami'i, ba a karɓar sallarsa, Allah ba zai karɓa ba. Saboda za mu tarar da hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, na kusa in sa wata rana a yi kiran sallah, ana yin kiran sallah sai in ce a yi iƙama, naɗa wani ci wuce kai wa mutane sallah, ni kuma sai in ɗauki itace huzam na wuta sai na ringa bi ina kona gidajen wanda ba su zo sallar jami'i ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da zai hana ni in yi haka su ne mata da ƙananan yara. Sai malamai suka ce duk abin da za a yi wa mutum uquba a kai wajibi ne, ba a yi wa mutum uquba sai dan ya bar wajibi. Saboda haka kenan sallar jami'i wajibi ce. Sannan akwai salloli kamar sallar isha da asuba, aka ce wanda ma yake kin su a cikin jam'i to munafiki ne. Dama ce ta cewa yana da alama ta akwai nifaka a cikin zuciyarsa, Allah ya kiyaye. Saboda haka wannan ibada tana da girman gaske, tana da matsayi. Sannan a cikin sallah akwai fawaid na me yake cewa na mu'amala da kuma na addini, wanda a duniyance akwai wasu hikimomi da za ka fahimta ga lafiyarka a cikin sallah, haka ma kuma a addinance. Wasu daga cikin malaman lafiya suke cewa ita sallah da kake gani ba wani motsa jiki da ya kai sallah. Na fata gane. Don sun ce hatta tafiya ruku'u da ɗagowa wani yanayi ne wanda yake taimakawa hargitsewa abinci, ma'ana cakuɗar ruwa da abinci a cikin mutum ya dahu nan da nan ya rabu a jikinsa. Haka ita ma sujada da kaza da waye da sauransu duk hanyoyi ne da suke taimakawa jikin mutum ya motsa ya yi kaza haka da sauransu. Na fata gane. Hatta tashi, kaga wani lokacin zaka dafa hannunka ka tashi, wani lokacin kuma ka ce sai kai haka, kaga hakan nan sai ya zama kowace gaba ta lankwasa, kowace gaba ta motsa ta yi kaza, zaka ji lafiya, zaka ji ka tsaf. Shi yasa za ga da azumi hatta cututtuka ba cika yi ba, saboda yawan tsayuwar dare, yawan yin sallah, yawan kaza, kowa zai ji jikinsa normal. Gashi yayi azumi da rana, uwar hanji ta huta, da daddare kuma an ci abinci bai kwanta ya daskare ba, sai da ya motsa jikinsa ya yi kaza, ya waye da sauransu. Haka akwai waɗannan fawaid da yawa wanda suke ainihin cikin sallah. Shi yasa za ga idan mutum ya fika daɗewa yana sallah, ya fika lafiya, ya fika kaza, ya fika waye da sauransu. Haka in muka kalla ta fuskar mu'amala, a sallah tana koya mana jagoranci. Akwai wani shugaba da ya kai liman a duniya? Babu shi. Saboda liman shine da wuya a ce liman ya wuce yana sallah ya kabbara ya tafi ruku'u, ɗaya daga cikin mamu ya ce mu ba yanzu za mu ba, sai an jima za mu yi, manta waye, ba a taɓa samu, sai dai ba shi da hankali. Amma za ga kowa ya masa biyayya, yana ɗagowa kowa ya masa biyayya, yana kaza kowa ya masa biyayya, komai daɗewarsa mamu suna ta jira sai liman ya yi salama sannan sun salama. Suka ce kun ga tana koya mana jagoranci, cewa duk inda wani zai ƙi abin da liman ya yi, sallarsa za ta yi suke na sallarsa ta rushe. To kamar haka kuma in kuka yi wa shugaba jagoranci, al'amarin ku zai rushe. Kuka yi masa tawaye akwai al'amarin ku zai rushe. Aka sallah na koya mana kaza. Wani arne ya wuce ana sallah, ya ga yadda ake yi, ake komai ake kaza, ya ce a'a, ina suka samu wannan? Aka ce ai musulunci ne yasa. Ce shi wancan na gaban waye? Aka ce ai shi ne liman, ba wanda zai iya saba masa, ba wanda zai kaza. Ya ce to ni sai na shiga musulunci kuma sai na yi abin da zan hau position ɗin wancan liman ɗin. Da Allah ya taimake shi kuma ya musulunta, ya yi ƙur'ani, ya kuma zo ya limanci, saboda abin ya ba shi sha'awa. Mutane nawa ne suka musulunta saboda kallon sallar su dai sun kunna a TV a kaza a waye, yana Saudiya yana yi, suna nan daga gani kawai sai su ce abin ya ba su sha'awa, sai shiga musulunci, su ma a rinka yi da su, su ma kaza kaza da sauransu. Na fata an gane. Sannan a cikin fawaid nata na addini shine a cikin sallah akwai wani haske wanda yake haske zuciyar masu sallah. Idan mutum yana sallah, daidai yadda kai ƙoƙarin kushu'i, daidai yadda kai ƙoƙarin koma ga Allah, daidai yadda sallar nan za ta rinka daɗaɗa maka rai, za ka rinka nutsuwa, za ka rinka kaza da sauransu.
Haka da gani mutum in lokacin sallah yayi zaka ji ba ka da tsugun sai ka je ka yi sallah. Kana yi sai ka ji daɗi, ka ji ka shiga wani yanayi normal da sauransu. To wanda ba baya yin sallah na akan lokaci, ko ma sai ya ga dama yake, shi kuma ba zuciyarsa a takura take, sai dai ya rasa me yasa yake wannan takurar, dalilin cewa bai sallah ba, din cewa bai sallah akan lokaci ba, bai yadda ya dace ba, bai kaza ba, zai ta jinsa yana takura, yana matsuwa, yana kaza, ya rasa magani, kuma ga maganin can ya sai da sallah ya yi ta akan lokaci. Na fata an gane. Sannan malamai suke cewa har yau ta fuskar addini sallah tana nuna mana cewa, ma'ana tana hana ɗan adam yin girman kai. In an zo masallaci ba a ce wannan sahun na sarakai ne, wannan na malamai ne, wannan na masu kuɗi ne, wannan na talaka, kowa da kowa haka kowa zai ji wani kafa jikin kowa a yi sallah. Ba wanda zai ce ni na fi ka koma kaza, a kowa haka zai samu guri. Kun ga ashe tana nuna mana cewa menene kai ka kai girman kai, duk wani ɗan adam da kake gani ɗaya ne, wanda ya fi tsoron Allah shi kaɗai ne ya fi matsayi, shi kaɗai ne kaza da sauransu. Tana koya mana haka, ba a ware cewa na masallacin masu kuɗi nan na talakawa nan, kowa haka za a haɗu a yi shi don a nuna mana abu ɗaya ne da sauransu. Sannan tana tabbatar mana da zumunci a tsakaninmu. Kowa yana gida, wannan yana gidansa, wannan yana gidansa, wannan yana gidansa. An yi kiran sallah duk sai mun fito, sai mu zo mu haɗu a masallaci. Wanda ka daɗe ba gani ba sai ka waiwaya ka gan shi, a ai ga wani shi ma yana gidansa, ga ɗansa, ga kaza, ga waye. Kun ga yana nuna mana ukuwa islamiyya. A nan ne za a gano cewa wannan na buƙatar taimako, wani yana buƙatar addu'a, wani yana buƙatar kaza, wanda bai zo ba ina wani, a shi ba shi da lafiya, bari mu je mu gaida shi, mu masa sannu, mu masa kaza da sauransu. Kun ga duk a cikin sallah ake samun irin wannan da sauransu. Allah subhanahu wataala ya samu dace da kuma ba mu ikon tabbatawa. Babul mawaqi, babu da yake magana akan lokutan sallah. Lokacin da Allah subhanahu wataala ya farlanta annabi sallah, akwai hadisi a cikin Muwatta wanda Imam Malik ya fitar da shi, yake cewa Allah ya naɗa mala'ika Jibril ya zo ya sanar da annabi lokutan sallah. Daidai lokacin da wasu sahabbai suka tambayi annabi lokutan sallah, sai Allah ya turo mala'ika farkon lokacin sallah azhar ya zo suka yi sallah tare da annabi. Washe gari kuma sai ya turo shi ƙarshen lokaci, sai aka gaya masa to sallah azhar daga wannan lokacin zuwa wancan lokacin. Aka yi wa la'asar, magariba, isha, asuba, kowace sallah haka aka koya wa annabi cewa ga lokacin ta. Ina fata an gane. Idan mun shiga hadisai sun ba mu dama za mu ga yadda ainihin lokutan suke. Allah ya samu dace. Hadisi na farko, an Abi Amru ash-Shaybani ismuhu Sa'ad bin Iyas qala, yake cewa haddathani sahibu hadhihi dar wa ashara bi yadihi ila dar Abdullah bin Mas'ud qala sa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam ayyul a'mali ahabbu ila Allah azza wa jalla qala as-salatu ala waqtiha. Qultu thumma ayyu? Qala birrul walidayn. Qultu thumma ayyu? Qala al-jihadu fi sabilillah. Qala haddathani bihinna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walau istazadtuhu lazadani. Da na nemi annabi ya daɗa mun, ma'ana da ya daɗa mun. Muttafaqun alayhi. Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito wannan hadisin. Da Abi Amr Shaybani yake cewa haddathani sahib hadhihi dar, ya ce ma'abocin wannan gidan ya bani labari. Fa ashara bi yadihi ila dar Abdullahi bin Mas'ud, sai ya nuni da hannunsa zuwa gidan Abdullahi bin Mas'ud. Qala, yake cewa sa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam ayyul a'mali ahabbu ila Allah azza wa jalla, wani aiki Allah ya fi so? Ƙala, sai annabi ya ce as-salatu ala waqtiha, yin sallah a farkon lokacinta. Qultu, sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce summa ayyu, to bayan wannan sai wanne? Ya ce birrul walidai, biyayya ga iyaye. Qultu, ya ce sai na ce summa ayyu, bayan wannan sai kuma wanne? Kala, ya ce al-jihadu fi sabilillah, ka fita yaƙi saboda ɗaukaka addinin Allah.
Qala, ya ce haddasani bihinna Rasulullah, wanda ya bani labari da haka shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Walau istazdadtu, da na nemi ya daɗa min, la zadani, da ya daɗa min. Ma'ana da na ce sai kuma wanne, da an ce sai wani, sai kuma wanne, da an ce sai wani. Muttafaqun alaihi. Kun ga wannan hadisin yana nuna mana fifikon ibada, sai ya zama ibadar da ta ɗauki namba ɗaya ita ce yin sallah a farkon lokaci. Wannan shine aikin da ya fi kowanne soyuwa a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'ana ya zama daga lokacin sallah yayi za ka ɗebi ruwa ka gabatar da sallah ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ba maganar jirkintawa, ba maganar cewa sai ta nuna, ba maganar kaza. A lokaci yana yi, ana yin kiran sallah, ka ɗebi ruwa ka je masallaci a yi sallah da kai, ka sauke wa kanka nauyi. Ba ka ajiye sai sanda ka ga dama sannan za ka je ka ainihin yi sallah ba, wannan ba daidai ba ne. Ya zama ka yi sallah a farkon muktari, farkon lokacin da ka yi alwala, an yi sallah da kai a cikin masallaci a cikin jami'i, ka samu ladan sallah, ka samu ainihin ladan jami'i. Na fata gane. Saboda haka lalle yin sallah a farkon lokaci, mu duba mu ga yadda sahabbai suka yi ibada, inda suka yi sallah ba agogo, ba kaza, ba kaza, amma ka ji mutum ya yi shekaru iƙama ba ta taɓa kuce masa ba, kullum yana masallaci ake iƙama. Amma mu yanzu sai an saita an ce ƙarfe kaza za a yi kira, ƙarfe kaza za a tayar, kaza za a yi kaza, amma kuma duk da haka tana wuce mu. Yanzu da mu muka yi wancan rayuwar ta ba agogo ba kaza, ya kake tunani a ce kawai lokacin da a gani ya ta da sallah, da ka ga inda rubutu ba ka ji kuku kuku ana kai gudu kamar an koro mutane da sauransu. Na fata an gane. Saboda haka in ka sa abin a ranka ya zama ka ya ɗarsu a zuciyarka, to sai ka ji ba wani abu da zai hana ka. Malamai suke cewa an ce daga cikin mutanen da za su shiga inuwar Allah ranar tashin alkiyama akwai mutumin da zuciyarsa take ta'allake da masallaci. Shine sai suka ce me ma'anar zuciyarsa take ta'allake da masallaci? Wasu malaman suka ce yana son yawan zama a masallaci, koyaushe majoracin zamansa ya fi zama a masallaci. Wasu malaman suka ce ma'anar da ake nufi shine duk lokacin sallah za a gan shi a cikin masallaci, shine zuciyarsa na ta'allake da masallaci. A zahar da an yi kira za a gan shi, la'asar ana kira za a gan shi, ko ana kira, wannan shine zuciyar tana ta'allake da masallaci. Duk abin da yake zai ajiye idan lokacin sallah ya shiga masallaci ya je ya gabatar da sallah. Na fata an gane. Saboda haka ya'yan uwa, sallah akwai girma, tana da girma. In ka riƙe ta kai ma sai ga ka samu matsayi dalilin sallah. Abu na biyu wanda yake da wannan daraja shine biyayya ga iyaye. Wajibi ne mutum ya biyayya ga iyayensa, saboda iyaye su suka yi silar zuwan mutum duniya. Tun kana ɗan ƙarami baka san kanka ba, suka yi haƙurin kula da kai da ɗaukar nauyinka da yi maka kaza kala kala da sauransu. Bai kamata sun yi haƙuri da kai lokacin da kake gwali, kowa ba zai iya karɓar ka ba a duniya sai su, kai kuma ka girma ka kasa haƙuri da su ba. Bai kamata ba. Na fata an gane. Allah sai yake cewa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Ka ce Allah ka ji kansu, kai musu gafara kamar da suka raine ni ina ɗan ƙarami. Na fata an gane. Ubangiji subhanahu wataala ya hana mutum ya rinka ɗaga murya sama da ta mahaifansa. Ubangiji subhanahu wataala ya hana mutum ya hantar mahaifansa. Kai bar ma aka ce wala taqul lahumu uffin, kamar irin kash ɗin nan kar ka faɗa. Duk yadda za a je a dawo ka yi haƙuri. A wata ruwaya da aka tambayi Annabi cewa wa ya fi girman haƙƙi tsakanin mahaifa, ya ce mahaifiya. Mahaifiya ita ta fi girman haƙƙi sannan mahaifi. Saboda mahaifiya ita ce ta ɗauke ka a cikin cikin da tsawon wata 9, wahala faɗi tashi je ka ka dawo, yi kaza yi kaza yi kaza. Da za a ɗora ma dutse a hannu a ce sai bayan kwana 3 za ka yi da shi, da wuya mutum ya iya jurewa. Amma ita ta zauna wata 9 da daɗi babu daɗi da kaza ba kaza, kowa yana tausayawa yana kaza, amma ita duk motsi duk wahala sai ta ce Allah ya sa makarancin Qur'ani ne, Allah ya masa albarka, Allah ya sa kaza, Allah ya sa kaza. Kullum addu'a take, burin ta tafi kowa a gidan duniya da sauransu. Wani sahabi yake cewa mahaifiyarsa ta kasance ta tsufa, Ba ta iya tafiya, ba ta iya kaza, ya ɗauke ta akan kafaɗa ya je yi aikin hajji da ita. Sannan ya kawo ta gida, kullum sai ya je ya dafa mata abinci, sannan ya ba ta ta ci a cikin bakinta, wanda ba za ta iya tauna ba sai ya tauna, sannan ya ɗauko ya sa mata ta tauna, ya mata wanka da wanki da gyara da komai. Yake tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa wai ba na sauke haƙƙin da yake kan uwa da ɗa? Annabi ya ce baka biya ni shi ɗaya na naƙuda ba. Gaba ɗaya abin da ka yi karkace ka yi wani abu. Ina fata an gane. Da kaga ashe kenan wajibi ne lalle in dai mutum yana son ya gama da gidan duniya lafiya, to ya bi babansa da babansa. Duk abin da suka yi sami ina wa bana hidima da biyayya da kaza, kar ka taɓa gajiya. Allah ya ce kai idan ma suka tsufa, wa ma ya balughanna indaka al-kibar ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uff. In sun tsufa ma ba sa iya komai sai dai a yi musu. Allah ya ce kar ka gajiya, kai haƙuri da su, ka zauna kai te musu hidima. Kai Allah ma ya ce kai ko da kafirai ne ba su musulunta ba, wa sahibu ma fi dunya ma'rufa.
معروفا.
Dole ka tsaya kai musu alkhairin duniya, amma an zo ɓangaren ibada nan kuma sai a raba gari. In sun ce a siyo giya sai ka ce su yi haƙuri saboda addini ya hana, ko kuma ka zura kuɗin a aljihu sai ka dawo da ita, sai ka zo kana zura hannunka a aljihu kana babu, ma'ana babu a cikin nan, su kuma suna tunanin babu a cikin siyar gurin siyarwar, sai ka ɗauki kuɗin sai ka ba su. Na fata an gane, saboda Allah ya tsine wanda ya dakon giya, daga ba za su sa ka kai dakon giya ka shiga cikin tsinuwar Allah. Na fata an gane. Malamai suke cewa biyayyar Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallama biyayya ce mutlaka. Biyayyar duk wani wanda Allah ya da manzansa suka ce a yi masa biyayya, ita kuma biyayya ce muƙayyada. Shi yasa Allah ya ce wa in jahadaka litushrika fi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma. Idan suka zo za su sa ko suka ce sai kayi abin da yake saban Allah ne ko ba daidai ba ne a shari'a, to nan kuma ba za ka yi musu biyayya ba, addu'a za ka yi musu. Shi yasa Annabi Ibrahim da ya je gurin babansa yake cewa babana, na samu wani ilimi wanda kai baka fahimce shi ba, ka saurare ni zan fahimtar da kai, za ka koma kan madaidaiciyar hanya. Ya ce baba, kar ka bauta wa shedan, don shedan gunki ba shi da amfani, cutarwa yake, kaza yake da sauran. Haka yi ta fama, yi ta fama, yi ta fama, har zuwa lokacin da baban ya ce zan kore ka daga gida domin ka takura mana, kayan kaza, kayan kaza. Da ya tashi sai ya faɗi magana mai kyau, ya ce zan tafi baba kamar yadda ka kore ni, kuma zan nema maka gafara Allah. Haka ya faɗa masa, bai ce to ya dan bid'a ba, dan bid'a ko kaza ba, zan tafi amma fa zan ci gaba da nema maka gafara Allah. Har zuwa lokacin da Ubangiji subhanahu wataala ya ce bai kamata a nema masa gafara ba. Kuma dama Allah ya tsarkake ku, ya ce wa ma kana istighfaru Ibrahima li abihi illa an maw'idatin wa'adaha iyyah. Saboda wancan alƙawarin da ya ɗauka cewa zan nema maka gafara, shi yasa ya nema masa gafara. Ban da ya halatta musulmi ya nema kafiri gafara matuƙar ya mutu akan kafirci. Na fata an gane karatun. Kun ga yadda ya yi kyakkyawar mu'amala tsakaninsa da mahaifinsa, duk tare da cewa mahaifin nasa ba ainihin musulmi ba ne. To kuma ina ga mahaifanka musulmai suna kaza, suna umartarka da alkhairi, suna umartarka da addini, amma kuma a lokaci guda kai kana juya musu baya, kana yin abin. Idan fa mutum ya yi abin da mahaifiyarsa ko mahaifinsa suka ji ba daɗi, ba fa sai sun faɗi mummunar kalma a kansa ba, kawai wannan haushin da suka ji sai sa ya taɓa ka a rayuwa. Akwai wani bawan Allah da ake cewa da shi Jurai, shi mutumin kirki ne, bawan Allah ne. Idan kissar ta inganta, ake cewa ya kasance yana yin ibada, ya ware can gari ya je ya ci gaba da ainihin ibada, yana bauta wa Allah, yana kaza da sauransu. Wata rana mahaifiyarsa ta kai masa ziyara, ya tara sallar nafila, sai ta kirawo shi, sai bai amsa mata ba. Ita kuma sai ranta ya ɓaci, sai ta ji ba daɗi, sai ta dawo ta ce Allah ya haɗa ka da sharrin mata. Ta juya kawai ta tafi gida. Wata rana yana wannan cikin ibadar, aka samu wani makiyayi ya zo ya yada sansani. Wata baiwar Allah ta zo, har suka yi aikin rashin kyautawa tsakaninsu, har baiwar Allah ta samu ciki. Ƙarshe kawai tana haifewa ana tambaye ta da wa kika samu wannan cikin, ta ce wancan malamin mai ibada na bayan gari. Na fata an gane.
Sai da aka tara mutane aka zo, ga shi dama shi abin da kake kaza kaza, ya kunyata, ya tsorata sosan gaske. Sai Ubangiji subhanahu wataala kuma ya kuɓutar da shi. Maganar dai addu'ar da mahaifiya ta yi, Allah ya amsa, ta tabbata a kansa. Ƙarshe sai yaron ya buɗe baki ya ce, zan faɗa muku wanda yake shine ya yi amfani da mahaifiyata aka samu ciki, wane wane shine, ba wannan malamin ba. Sai Ubangiji ya kuɓutar da shi. Amma dai kun ga Allah subhanahu wataala ya amsa addu'a. Na fata an gane. Saboda haka wajibi ne mutum ya bi iyayensa sau da kafa. Kawai ba za su umarce ka da sabon Allah kai ba, amma duk abin da yake ba sabon Allah ba, wajibi ne a kyautata. Na fata an gane. Hatta a makarantu, daga cikin ayyukan da za mu shine kulla alaƙa tsakanin iyaye da 'ya'yansu. Mu da kanmu za mu samu sauƙin yi wa 'ya'yan tarbiyya. Ya zama yaro zai rinka jin mahaifinsa kaza, ya samu damar yi masa sannu da zuwa, ya samu damar gaida shi, ya samu damar karɓa masa kaya. Duk ire-iren wannan abubuwan su ya kamata mu damu na ƙara jaddada wa yaran mu, muna koya musu cewa wannan al'ada ce ta musulunci mai kyau, kuma za ta jawo mutum yarda Allah subhanahu wa ta'ala. Na fata an gane. Wajibi ne ya zama muna kulla alaƙa tsakanin su. Sannan kai ma a gidanka wajibi ka zauna ka kulla alaƙa tsakaninka da 'ya'yanka, ka nuna musu ni mahaifinku ne, kuma kowa sai ya bi ni zai shiga aljanna, wanda ya saba mun ba zai samu damar shiga aljanna ba. Saboda ku zo mu haɗa kai ne maza mu tafi mu shiga, ba bakin ciki zan muku ba, wanda ya mun biyayya tafiya za mu yi kuma mu shiga. To in ka kulla wannan alaƙa sai ga ana samun sauƙi, ana samun karɓa da sauransu. Sannan dole kai ƙoƙarin takura kan iyaye, kada fushi ya sa ka faɗi kalma mara kyau ga ɗanka. Ya zama addu'a, kullum addu'a da neman yarda Allah da neman kaza da neman kaza, don addu'a mahaifa karɓaɓɓiya ce a gurin Allah. Duk irin yadda ake so ɗa ya kasance, addu'ar mahaifa ce take tasiri gare shi. To ku kalli duk malaman da ake ji a duniya, asalinsu daga iyaye. Imam Bukhari maraya ma ya tashi, ma babansa ya rasu, amma mahaifiyarsa ta ji cewa tun da an bar kuɗi, ni kuma sai na tsaye akan wannan yaron sai duniya ta ji shi. Kuma ba ta ji shi ba, har tana jin sama, ba wai an ji an gama ba. Na fata an gane. Haka ɗaya daga cikin magabata, ana ga Imam Malik in ban manta ba, shi ma mahaifinsa matafiyi ne, ba ya zama ba ya kankakan shi a gari aiki ne. Mahaifiyarsa ita ce ta yi ƙoƙari ta ce sai an ji ɗanta a duniya. Baban ya bar kuɗi da yawan gaske, ta ɗebi kuɗin nan ta ciyar da shi wajen karatun Imam Malik, wajen yin kaza, kyautata wa malamin da yin kaza da waye da sauransu. Baban ya dawo, ina dukiya? Ta ce sai an jima za a ga dukiya. Sai ta bari Imam Malik ya zauna a cikin masallaci har mutane an kewaye shi, ana yana ta ba da hadisi. Ta ce bai kasa ga inda na kashe kuɗi a can kuɗin suka tafi, har sai da ya zama abin da ya zama da sauransu. Haka za ku ta gani. Haka kun ga shi ma Ibn Taymiyya ba babban malami ne, ana jin sa ana kaza. Taymiyya din kakarsa ce, a zamanin ta ana ganin ba kowa ya kai ta ilimi ba, tana ɗaya daga cikin manya-manyan masu ilimi. Sai ta ja jikan nata, sai ta ɗora shi akan irin yadda ya kaza kaza da sauransu. Na fata an gane. Saboda haka iyaye suna da tasiri ba ɗan kaɗan ba ga 'ya'yansu. Duk irin yadda kake so 'ya'yanka su zama, fa kai za ka shirya musu. In kana so su zama sama-sama, sai ka yi musu sama-sama. In kana so su zama da gaske, sai ka yi musu da gaske. In kana so su zama 'yan tsaka-tsaki, kai ma sai ka yi tsaka-tsaki. Kama tudini tuda, kamar yadda kai haka za a saka maka. Na fata an gane. Su gida ka Allah subhanahu wataala ya ba ni ikon yin biyayya ga iyayenmu wanda suka mutu, kuma Allah ya ba mu ikon yi musu addu'a, ya ba mu ikon sada da zumuncinsu. Abu na uku shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-jihad fi sabilillah, a yi yaƙi saboda ɗaukaka addinin Allah. Wannan gaba ce mai daɗi, kuma tana da ɗan wani lokacin tarniki, saboda yawa mukan karanta irin wannan hadisan ko ayoyi masu kamar haka, sai mutum ya fita gaba gaɗi, ya dawo kuma gaba gaɗi. Allah ya kiyaye. Ina fata an gane. Saboda haka dole ya zama ka fahimce su da kyau, don ba a yin jihadi sai ƙarƙashin jagoranci na musulunci. In an tafi jihadi ba jagora, to faɗa ne, rusa ku za a yi. Dole sai ya zama kuna da jagora guda ɗaya na musulmai wanda zai yi maganar a fito jihadi, sannan ku fito jihadi, sannan yake amsa sunansa jihadi.
Kada wani ya zagi wani ya ce wai ga wani arni ya zagi annabi, ko ga wani ya zage shi a sabon gari, ko ya yi kaza, a tara hanya, a ƙona taya, a rinka rigima, sai ka tafi ɗiban ganima. Ka ina ake jihadi? Sai ka kuma mutum ya ce faɗan sabon gari ake muka ɗebo ganima. Kaga ya ce faɗa kuma ya ce ganima. Ta ina faɗa yake samun ganima? Musulunci bai hana an taɓa ka ka ɗauki fansa ba, bai hana an taɓa ka karama ba, amma ba ka sani ba sunan wannan jihadi ba. Na fata an gane. Sannan haka a yau in aka samu wasu tsiraran mutane suka ce to ai Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu jahidil kufara wal munafiqina wa ghadud alaihim, ku fito mu fita a ɗauko takobi, ku munafikai ne da za ku zauna ku yi kaza, wala ko wasu za a yi, don babu jagoranci na musulunci. Sai yasa wani malami ya ce to ai ire-iren mutanen nan ma da muke yawo irin mu ne muke jihadi, imani bai ƙarfi ba, kaza bai yi kaza ba, kaza, wani kana tafiya da shi ma da ya je zuwa zai abu. So da imanin da haka haka kaza din haka haka yake gani da sauransu. Dole sai an gina mutane ya zama akwai imani mai ƙarfi da jagoranci mai kyau. Wannan jagoranci shi yake ja zuwa jihadi. Na fata an gane. Duk wa in ba jagoranci sai an samu matsala. Bari ku ji, ko da jagoranci ba ku ji yakunan da sahabbai suka samu matsala ba saboda an saba al'amarin shugaba da jagorancin ma kenan. A yaƙin Uhud ba a samu matsala ba, ba a karya musulmai ba, an karkashe wasu, an farfasa wasu jiki da sauransu. Kawai fahimta ce sahabbai suka yi. Annabi ya ɗora wasu ya ce ku zauna a kan dutse. Su sai suka fahimci.